Hangen Dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar ADC ta ce tuni shiri ya yi nisa na tarbar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso biyo bayan cimma matsaya tsakanin da jagororin jam'iyyar. A yayin da wasu ke cewa jam'iyyar PDP ta faɗa kusofin siyasa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce wajibi ne a jingine bambancin ra'ayi a yi biyayya ga tsarin ministan Abuja Nyesom Wike. Wata sabuwa ta sake kunno kai a ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida biyo bayan zargin sama da faɗi da wasu mambobin ƙungiyar suka yi ga shugabannin tsarin.
Kayan da aka karɓa da sunan ƙungiya ba wanda aka kira aka ce ya aka yi da su, sama aka yi, ƙasa aka yi, mun nemi kaya mun rasa.
To ba rigima ya kamata su yi ba, kamata a zauna a bi ta hanya mai sauƙi wacce za a yi masala.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan kammala zaɓukan 2023 jam'iyyar PDP ta fara tsintar kanta cikin wani mawuyacin hali, batun da wasu ke cewa na da alaƙa ta kai tsaye da yadda wasu jagororin take yi mata zagon ƙasa ko ma dai ungulu da kan zabo wajen sha'anin tafikar da jam'iyyar. Tun daga wancan lokaci dai zaizayar ƙasar siyasa ta ci gaba da wanzuwa, wanda har sai da ta kai gwamnoni da ma wasu 'yan majalisu na ficewa daga PDP suna kome zuwa jam'iyyar APC. Cikin manyan batutu wanda wasu ke ganin ya haifar da hakan bai wuce yadda rigingimun cikin gida suka da baibaye jam'iyyar ba, baya ga shari'u daban-daban da ke tsakar gidan jam'iyyar da ya zuwa yanzu suka tasamma guda tara. Yanzu haka dai jam'iyyar ta rasa gwamnonin cikinta illa dai guda biyu da suka rage, wato dai gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da kuma na jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad. Koma dai yaya ne, tuni wasu jigajigan jam'iyyar ta PDP suka fara yin karatun ta nutsu wajen bullo da hanyoyin da suke ganin zai kai su ga tudun mun tsira. Domin kuwa cikin wata ganawa da sashen Hausa na BBC an jiyo tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido na cewa wajibi ne a jingine duk wani bambancin ra'ayi a rungumi tsarin ministan Abuja Nyesom Wike.
Mu ya mu haƙura, na kira Turaki da Makarfi mu zauna cewa mu kira kowa da kowa a zo haƙura, in ma me mu bari mu haƙuri a yi ƙoƙari a kai kwamiti na caretaker wanda yake zai ɗauki kyau da aiki bayan da babun lasa abin nan nasa ya ƙare. Na sha faɗa, na sha faɗa, ba kula ba. To shi Wike da yake yana da hankali ya san da ko gane ba, ya san cewa idan aka zo 9 ga wata babu wani abu a ajiye, to babu shakka babu ganin PDP ba a sama. Saboda haka ya kira aka zo aka yi aka taro aka wannan yake aka caretaker. Ko ka san sa ko baka san sa, magana da shine akalla yau da abin da yake ajiye a ƙasa. Kuma da aka zo aka je aka sa aka je kotu a Ibadan, aka zo aka ce wannan kwamitin Wike shine kwamiti na yanzu an faɗa a doka. Sannan an yi taron kuma zaɓe a ƙasa, an kira shi wannan ɓangaren Wike shi je wannan wurin. Ka gani ko? Saboda haka ko ka san Wike ko baka san sa, a yanzu wannan caretaker na nan shine ainihin a kuma zaɓe a Najeriya yanzu. Saboda haka ni na ganin in dai za mu zo a tabbata cewa an ba PDP wani ainihin mafita don a yi takarar nan gaba, to dole a zo a zauna dukkaninmu. Na fi faɗa cewa mu junan afuwa a yafiya, sannan a kira Wike a zauna da shi, a ce wannan kwamitin da ake da naka kowa da kowa ya shigo. Saboda haka idan aka zo aka sake fasali, sai a je a shige nan, sai a miƙa kuma zaɓe cewa shine mun sake fasalin wannan kwamiti kaza kaza, dama akwai shi, to mun masa kuskure ma kowa da kowa kaza kaza a gashi, shikenan huta lafiya.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa, jigo a jam'iyyar PDP. To amma PDP na fama da wannan rikici ne lokacin da jam'iyyar ADC mai musabaha ke ci gaba da baza komar waɗanda take ganin za su taimaka mata wajen kaiwa ga gaci a kakar zaɓen 2027. Ganin wasu fuskoki a nan Kano yayin taron kalankuwar Kwankwasiya ya haska wani batu da ya jima yana yawo a kafafen sada zumunta.
Wato dai hasashen cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na iya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC. Hatta a wata hira da manema labarai ma an jiyo shugaban jam'iyyar ta ADC, wato Honorable Musa Shu'aibu Ungogo, na cewa sun kammala duk wani shiri na tarbar jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwason zuwa jam'iyyar.
An gama tattauna ga baki ɗaya, abin da ya rage kawai shine Injiniya Rabiu Kwankwaso ɗan ADC ne. Muna ta shirye-shirye, za mu je Madobi a cikin satin nan, zai karɓi katin shaidar jam'iyya don duniya ta shaida da sauran makarabai. Za a yi zaɓen da ba a taɓa yi ba, zaɓe ne da Tinubu da Najeriya. Duk lokacin da ka zo za a kashe gobara, baka buƙatar ruwan Yankari, baka buƙatar ruwan Zamzam, kowane ruwa kashe wuta za a yi gabaki ɗaya. Shine dalilin da yasa ita tafiya ta juyin juyi hali. Ai shi gwamna siyasa ake kawai, shi kuɗin majalisa daman wannan ai cinikinsa ba tsada, da ka latsa kawai ya bello ne mai yawan riba, in ka ba da dala sai ka koshi. To menene gwamna? Ba da gwamna ne da gwamnoni ne fa da mutanen Najeriya ake wannan rigimar. Da sun zo su so sun so su one party system. Na gaya musu one party system a duniya ba zai yiwu ba, juyin juyin hali dole sai sun tafi kawai, domin tsari ya zo, dole sai mun ceci arewa daga bala'i mutanen APC.
Honorable Musa Shu'aibu Ungogo kenan, shugaban jam'iyyar ADC a jihar Kano. Tsarin Kwankwasiyar dai wasu na cewa ba faɗa da Malam Badaran. Wato dai har gobe matasan tsarin irin so Ibrahim Amas Flyover na ganin babu wanda ya dace da jagorancin siyasa face Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwankwasiya amana amana sai da Musa mai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya taku. Ina ƙofar mata, Hamas yana gaishe ka, yana ma barka da sallah. Ina A'in Jafar Fage, Allah ya miki albarka, Hamas yana miki barka da sallah. Ina kotun koli, Hamas yana ma barka da sallah, da fatan kai sallah lafiya. Sannan Hamas yana Rufa Isa na hanga barka da sallah, da fatan yayi sallah lafiya. Sannan ina wa 'yan Kwankwasiya na Portfolio Local Gamman, ina musu barka da sallah, musamman masu kima daraja na Kwankwasiya, sannan da talakan jihar Kano kakab. Sannan ƙara jinjina madugun ɗariƙa Kwankwasiya, Shehu Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, bangon arewa, bangon tsakiya, bangon kudu. Bo domin me shi ba zai mana kabilanci ba, domin me ba zai nuna ha babba ha ƙarami ba. Ina masu gidajen mai, ina Aliko Dangote, a duba Allah domin halin da ake ciki, tura ta kai bango. Domin me irin ukubar da ake mana a Najeriya, Aliko Dangote, abin yayi yawa, ka duba Allah. Domin me arzikin nan ba a zuwa da shi lahira. Yanda talaka muke karɓar kiran general sama da ƙasa, amma Aliko Dangote kai burus. Ina 'yan majalisun jiha na tarayya? To wannan shi yake nuna mana amfanin ku kalilan ne, kuma amfanin ku kan kuke amfanawa ba talakawa ba. Irin wannan kun saba constitution din Najeriya, saboda ba an zaɓe ku don ku ringa azurta kanku ba.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Kanan datini iskar siyasa ta fara kaɗawa, ko da dai wata sabuwa ta sake kunno kai a ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida. Amma kafin mu je gare ta, bari mu yada zango a yankin Kano ta Arewa, inda dattijo Sani Garka ke cewa sun fara ganin alfanun sabon kakakin jam'iyyar APC, Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nagge.
Mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu. Sani Mai Nage. Wato, Ja'in.
Baba.
Kaga duka PRO ɗin nan zaɓen da aka yi mar, bai wata 2 ba, amma tsaya ka ji irin gagarumin abin arzikin da ya yi, saboda daman ɗan jam'iyya ne hi mai kihin jam'iyya. Wato, ya wari mutum ɗaya ɗaya 200, kowa aka bashi 10,000 10,000, ya kuma waran mutum 100, kowa aka bashi 20,000 20,000. Sannan ya kuma warar mutum 50, kowa aka bashi 50,000 50,000. Sannan ya wari mutum 12, kowa aka bashi 250,000 50,000 a ƙarƙashin jagorancin PRO shine Awwal Soja Sani Menage, kuma a ƙarƙashin jagorancin Umar Haruna Doguwa, mai dattawa mai matasa Haruna Doguwa, kuma a ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki. Sannan ina sanar da Awwalu Sani Mai Dage, in dan Santoriya ce ta Arewa, ka kwanta kai baccinka, mun ci mun gama, domin mu Santoriya ta Arewa ba a haɗe da Kwankwasiya ba ma mun kawo ta bare yanzu. Saboda haka muna da mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, mai dattawa mai matasa mai yan dangwale, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa dan jam'iyya, dan Jibrin mai zakan kudiri, Honorable Barau Jibrin Kabo. Sani Mai Nage, da kai da Umar Haruna Doguwa da gwamnan Kano, ku baccin ku, in dan Santoriya ta Arewa ce, Barau Jibrin ya kawo ta ya gama.
Ba wai iya dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, hatta matashi Sak ɗan Labaran na cewa da sannu laya za ta ci gaba da kyawun rufi sakamakon iya siddi na sabon shugaban jam'iyyar APC Kano, Honorable Haruna Umar Doguwa.
Kasancewar jam'iyya a hannun jagora jigo Umar Haruna Doguwa, wannan laya ta yi kyan rufi, duba da shi Umar Haruna Doguwa cikakken mutum ne wanda ya san salon jam'iyya, kuma shi muke kira winning chairman party Janu da yaddar Allah, duba da yadda yake ta ƙoƙarin haɗa kan 'yan jam'iyya daban-daban wajen jera sa a tafi a gwadabe ɗaya.
Amma kana wannan batun ne fa a gabar da ake ganin har an fara samun gunaguni, musamman a babban ofishin jam'iyyar.
Ai jayan a zuba ido, nan ba da daɗewa ba za ka tabbatar da cewa winning chairman party, insha Allah, wannan nasarar tasa guda uku sai ta zama huɗu in Allah ya yarda. Tsarin da ya ɗauko shi mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Dogo, wallahi sai an yi murna, saboda mutum ne wanda ba shi da baƙin ciki, mutum ne dan a fesa kowa ya samu, mutum ne wanda kullun hannunsa a buɗe yake, ya za a yi a fitar da mutane daga kunci. Sannan muna godiya ga 'yan Falgore, duba da yadda suka yi dandazo tun da Kayaryasa zuwa A1 zuwa Hayin Yawa, yadda suka shiga dango wajen tarar kwamishina zuwa ta'aziyya wadda Allah ya yi wa former vice na Doguwa Local Gamman Dauda Hamis Falgore rasuwa, yadda kwamishina ya shiga jiya aka yi dafifi, al'umma suka fito suka dinga mabaya, suna goyon baya, suna daɗe masa fatan alheri, Allah ya sa Umar Haruna Doguwa nasararsa ta tabbata. Sannan muna gode wa ma'ajin Gabasawa, duba da yadda yake tallafa mana mu ci gaba da bayyana nasarorin da mai girma gwamna yake samu. Sannan muna roƙo mai girma gwamna, titin mu kwanar Ganduje zuwa Sabon Gida, dan girman Allah, daga bakin titi zuwa kwanar Ganduje zuwa gidan Mariya, fitulu fitulu fitulu, mai girma gwamna a duba mana dan girman Allah.
Ishaq ɗan Labaran kenan, badakare a siyasar Honorable Haruna Umar Doguwa. Haka abin yake a wurin sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation, Ibrahim Global Gwammaja, wanda ya shigo da faɗin yanzu ne jam'iyyar APC ta ƙara ɗaukar saiti, tunda dai ta samu gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin jagora.
Gwamna Abba ya zama zakaran gwajin dafi a siyasa. Alhaji, ka san an daɗe ana firgita mutane da kalmar nan ta tsallaka titi a siyasa a gidan wani madugu mai jifar gafiyar baidin ji shugaban jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano. A taka mutum ana sani idan ya canja fuska, a ce idan ya isa ya je ya tsallaka titi. To Alhaji, magana ta tsallaka titi ta ƙare. Abba ya kafa tarihi, ya tsallaka titi lafiya lau, ya shigo gidan jam'iyyar mu ta APC har ya zama jagora a cikinta. Kuma ni ba na mamaki, saboda Abba yana kwatanta gaskiya da adalci, kuma buƙatar shi jihar Kano ita ce first, saɓanin wani yana magana ne kawai akan akushin tuwon shi. Ƙungiyar mu ta APC Research ta gamsu cewa remote control na gwamnati da jam'iyya a yanzu ya dawo hannun mai girma gwamna, saboda mun ga har ya fara yi wa gwamnatin shi aski. Alhaji, duk wanda kaga zai raba maka wuta, ka tsige shi ka kawo wanda zai taya ka aikin sauke nauyin al'ummar jihar Kano. A ƙarshe, APC Research tana gode wa jami'an gwamnati waɗanda suka riƙe wa gwamna Abba amana, irin su Honorable SSG Malam Umar Faruku Ibrahim Jet, da kwamishinan labarai Ibrahim Abdullahi Waiya, da kwamishina Musa Suleimani Shanunu, da kwamishina Haruna Isa Dederi, da kwamishinan shari'a Barista Abdulkarim Mauda Minjibir, da kuma mai kyautar cika masakinka kwamishina Abdul Umar Garko. Alhaji, suna da yawa masu riƙon amanan nan, amma mu a APC Research and Documentation waɗannan su muka sani, saboda su ne in person suka san da zaman ƙungiyar mu ta APC Research and Documentation Forum.
Honorable Ibrahim Global Gwammaja kenan, sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation. Ko da dai yana wannan batu ne a gabar da mabiya jam'iyyar PDP irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina, dangane da wasu jawabai da ya ce ya jiyo daga kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano.
Haji mai girma kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin makafi da ba sa ji ba sa gani yana buga ƙirji sun cika alkawari, sun ba iyalan mamata mafarauta da aka kashe ₦300,000. Wannan abin ta kai shi ne Abdullahi Waiya cewar wannan 300,000 diyyar rai ce koko ina mai girma gwamna da ya taso ya samu gwamna a jihar Kano suka kulla ɗaki ya yi masa gaisuwa, kuɗinsa ne aka bayar koko kuɗin jihar Kano? Saboda haka kuma ce sun cika alkawari, fa da na sa ku a gaba na ce buƙatar ku za ta taso kwanan nan za a sallame ku. Abdullahi Waiya kamanta cewar akwai 'yan bal mutum 21 wadda kuka yi alkawari har yanzu kun kasa cikawa, za ku ba iyalan wa'annan mamata 'yan bal ɗin nan mutum 21 da naira miliyan 5 da ofa da fuloti na alfarma. Abdullahi Waiya kamanta wanda aka kashe a masallaci a Gezawa kuka ɗauki alkawari. Abdullahi Waiya kamanta cewar a dakata, mai girma gwamna yi alkawarin naira Najeriya miliyan 100 ko akan wahina aka ɗoro kuɗin ne ya kamata a ce kun biya wannan kuɗi. Abdullahi Waiya, mai girma gwamna ya je ABU Zaria ya yi alkawarin naira miliyan 50 wadda ina jin har yanzu ana zargi mai girma gwamna bai iya cika wannan alkawari ba. Mai girma Abdullahi Waiya, a yan katako wadda take duk jihar Kano, duk Afirka ana zuwa ana sai katako, aka yi gobara biliyoyi, ba ku jaje ba, ba ku ba da wani abu ba. Abdullahi Waiya, ka manta cewar wannan gwamnatin da kuke ta kuri akan garatuti da waye ya mutu waye ya farko, ga bococi a hannuna cewar kun biya. Akwai mai boca cewar 2019 ma ba ku iya biyan sa ba, kun biya 2021, 2020, cewar akwai masu miliyan 5, miliyan 3, miliyan 2, miliyan 1.5, har yanzu ba ku iya biya ba, sai kuri da cika baki. Kuma wannan ta wani mawaƙin ku cewar falle ɗaya ce dai a jihar Kano, saboda zargin bitirci da mai girma gwamna yewa mai gidansa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso, dawo jam'iyyar PDP.
Ficewar Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke da wuya, sai ga matashi Mustapha Jeje Sheka ya shigo da yabo ga wani guda da ke ɗabbaka tsarin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Muna godiya ga mai girma Abba ɗan Sarari, abban al'umma, abban matasa, abban dattijai, abban 'yan siyasa, abban malamai, abban sarakuna, abban ƙaramar hukumar Kumbotso, Abba ɗan Sarari, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Abba ɗan Sarari yana yi maka barka da sallah. Muna wa al'ummar jihar Kano barka da sallah, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma Abba ɗan Sarari yana yi muku barka da sallah. Ɗan ku wanda yake jibintar al'amura a gaɓoɓi daban-daban. Mun ga ka zo ka taimaka al'umma da dama a lokacin watan Ramadan. Mun ga ka zo ka taimaka al'umma da dama a lokacin bikin sallah. Baka da aiki da ya wuce jinkan al'umma. Lokacin da ka zo ka rinka kiraye-kiraye al'umma su fita su je su yi katin jam'iyyar APC saboda ci gaban al'umma, sai gashi al'umma sun amsa wannan kira, sun je sun yi wannan katin jam'iyyar APC. Muna godiya a gare ka, mun ga ka zo kana ta kiraye-kiraye har aka buɗe santoci yadda al'umma za su zo su samu katin zaɓe. Lokacin da ka rinka umartar al'umma su fita su je su yi katin zaɓe, ka tafi INEC ta ko ina a local government ɗinku ka je ka samu katin zaɓe, saboda 2027 muna so jam'iyyar APC za ta yi nasara tun daga sama har ƙasa da ƙarfin ikon Allah. Mai girma Abba ɗan Sarari, al'ummar jihar Kano muna yi maka barka da sallah, saboda mai kai ɗa ne na mutuntaka, ɗa ne wanda kake tiritiri da al'umma. Abba ɗan Sarari, al'umma suna gode maka. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, muna yi maka barka da sallah. Lokaci yayi da 'yan jam'iyyar APC za su fito su haɗa kansu yadda ya kamata, mu jajirce wajen kawo jam'iyyar APC nasara a 2027, yadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano zai maimaita kujerarsa kamar yadda muka ga Abba ɗan Sarari babu dare babu rana yana tiritiri da al'umma yadda jam'iyyar APC za ta yi nasara. Mai girma Abba ɗan Sarari, muna yi maka fatan nasara a 2020.
Mustapha Jeje Sheka kenan, ɗan jam'iyyar APC, kuma ba wai shi kaɗai ba, hatta shugaban ƙungiyar Kannywood Awareness Network for Abba Gida Gida, wato Honorable Ismail Khalil Ja'en, ya shigo da faɗin an yi karamci wajen hidimtawa al'umma yayin azumin watan Ramadana da kuma bukukuwan sallah. A don haka ne ma ya shigo da yabo ga kunshin gwamnatin Kano.
Yi wa mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, barka da sallah, da fatan kayi sallah lafiya. Hidima da aka yi wa al'ummar jihar Kano, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita maka kujerarka cikin sauƙi. Insha Allahu Abba again, da yaddar Allah, 4 plus 4 bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zan da amfani da wannan dama domin godewa kwamishinan wuta ta jihar Kano, Dr. Gaddafi Sani Shehu, Super Commissioner, domin yadda ya hidimta wa al'umma a cikin wannan wata na Ramadan da muka yi ban kwana da shi. Ya yi ƙoƙari wajen samarwa da al'umma kayan abinci da kuɗaɗe, wanda a ƙarshen azumi mun ga yadda ya yanka shanu aka ba wa al'umma saboda kowa ya je yi hidimar sallah. Allah ya saka masa da alkhairi. Daga ƙarshe ina ƙara yabo da jinjina sanatan mu mai jiran gado, insha Allah, Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, sa yadda ya hidimta wa al'umma a wannan wata na Ramadan ta hannun hadiminsa Honorable Tahiru Mai Huddadu AA Zaura. Mune maka addu'a, Allah Ubangiji ya maka sanatan Kano alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Honorable Ismail Khalil Jayan kenan, shugaban ƙungiyar Kannywood Awareness Network for Abba Gida Gida. Irin wannan da ya ta sanya shi ma shugaban ƙungiyar 'yan 19 na gidan waraka, wato Honorable Ayo Bunkure, na godiya yayin mika ta gomashin sallah ga ahalin ƙungiyar daga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yau ne muka tara al'ummar Waraka, 'yan 19 na local gamman da 'yan 19 na mazaɓu, da KSMT na mazaɓu su ma mutum 20, da KSMT shugabannin su mutum 10 na mazaɓu su ma wanda suke riƙe da mazaɓun kenan. To Allah ya kama wannan rana na tagomashi na mai girma sanata da ice mu zo a tallafawa al'umma wannan tafiya ta Waraka da naira 10,000 10,000. To muna godiya ga Allah, muna godiya ga sanata, kuma muna godiya da Tinubu da shi kansa gwamna da mun ji shawararsu ɗaya. Al'umman mu wannan ƙaramar hukuma yau za mu iya godewa Allah a bisa wannan tagomashi da sanata ya kawo, ko da dai abin nan ba yawa, an ce yau gashi an zo an tuna da kai, an bi lungu da saƙo, duk wata akwati mun zaƙulo mutanenmu wannan su 'yan warakan nan ne tsarkakaku, wannan tafiyan nan suke ba dare ba rana, kuma sun ji daɗin wannan gayyata da sanata ya musu. An zo an haɗu, an ga fuskokin juna, kuma an mimmiƙa wani abu, duk da dai za mu je mu sai kaji, mu ɗan sai kayan miya. Saboda haka jama'a ga su mun taru gaba ɗaya, kowa yana yi wa mai girma sanata.
To amma Honorable Ayo Bunkure yana sauke wancan nauyi ne a gabar da su kuwa mambobin ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ke cewa sun gaza gane inda gizon ke saka a batun nasu tallafin, har ma aka jiyo PRO ƙungiyar, wato Jamilu Shehu Bakin Ruwa, na wani tambihi.
Bahaushe ya ce duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini tawaye. Mun daɗe muna kau da kai, muna haƙuri, domin dama mu tarbiyyar mu haƙuri da kau da kai, amma mun fuskanci cewar ba iya mu kaɗai ba ne, akwai wa'inda suke da haƙoƙi a bayan mu. Saboda haka an zo gabar da yau mai girma gwamna ya ɗauki kaya ya bayar da sunan mu domin a raba mana saboda azumin watan Ramadan, banda wanda suka bi ofisoshi suka karɓa, banda wanda aka karɓa gurin Murtala Sule Garo da sauransu, duka an karɓi kayayyakin mutane, an tara kuɗaɗe niki-niki da zumma za a raba wa 'yan ƙungiya. Yau banda kayan da Abdul Jabbar Garko ya bayar shi kaɗai, wannan tabbas mun karɓa, mun karɓi ƙaramin buhun shinkafa, mun karɓi taliya, mun karɓi 20,000. Banda wannan kayan da aka karɓa da sunan ƙungiya, ba wanda aka kira aka ce ya aka yi da su, sama aka yi ƙasa aka yi, mun nemi kaya mun rasa, mun yi tambaya babu amsa.
Kayan ya batan dabo?
Kaya ya ɓata, ya yi ɓatan dabo a hannun su wa'annan korarrun shugabanni su Nura Bakon Kwashe da Alhaji na Goda. Saboda haka a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya wa'anda ba yau muka fara rediyo ba, ba yara ba ne mu, ba sabon 'yan siyasa ba ne mu, muka ce lallai ya kamata mu fito mu kwaci haƙƙin al'umma, domin ba za mu zuba ido ana shafa wa gwamnatin jihar Kano kashin kaji
Amma ba kwa jin kamar komai sannan a hankali ake bin sa? Wala Allah a baya ma ba ku sani ba an kira ku an baku wannan din ma, watakila da sannan a hankali za a baku.
Da'in magana sannan a hankali, yaran su ne mu ko kannan su ne mu ko ƴaƴan su ne mu? Wayannan mutanen wasu ma daga cikin su mun girme su a siyasa.
Ai, ƙungiya ce kuma akwai shugabanci.
Maganar ƙungiya ka ajiye, ina gaya maka dole ne mu fito mu gyara musu zama. Tunda aka yi shugabancin nan namu ba a taɓa kiran mitin EXCO ba.
Yanzu me ya buƙata?
Muna kira ga mai girma gwamna da duk wani wanda yake ya isa a wannan gwamnatin, wayannan mutanen kada su ƙara zuwa su nemi kaya da sunan al'umma a ba su.
Sai dai kuma Bahaushe na cewa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, Domin kuwa Jamilu Shehu Bakin Ruwa na wannan batu a gabar da wasu mambobin waccar ƙungiya irin su Siraja HD Mai Gwale ke cewa su kam sun gamsu da wancan jagoranci na APC Media Forum Abba Gida Gida.
Ina ƙara tunatar da mutanenmu na jam'iyyar APC wanda muka shiga muka haɗe, mu tsofaffin NNPP muka shiga muka haɗe da APC. To gaskiya shugabanci na Nura Bakonkwashe ni ina tare da shi, domin ni gaskiya tun da ake shugabanci na ƙungiyoyi na siyasa ban taɓa ganin shugaba wanda yake adali mai kwatanta gaskiya kamar shi ba, tunda shi in ka kira shi zai ɗaga, ko ba komai kusan kamar irin halin su ɗaya su Alhaji na Goda da irin su Zawa'i, su Nura Bakonkwashe, irin su Aliyu Gyara, su Ibrahim Ma'azam Sanata, duk kaga mutane masu mu'amala. Shi yasa ni gaskiya ina tare da wannan shugabanci na Nura Bakwashe.
Fara samun baraka ne a cikin ita wannan ƙungiya har yasa ta zo saka zo kake wannan magana?
Eh to ka san dan adam ajizi ne, ba maki ko ya ɗan yi wa wasu laifi, ko yana sani ko bai sani ba. Akwai wanda suka ce sun je ba su ga sunayensu ba, kusan mutum ko 50 na ji ana faɗa ko nawa ne. To ba rigima ya kamata su yi ba, kamata ya a zauna a bi ta hanya mai sauƙi wacce za a yi masalaha. Kuma bayan nan ina kira ga shugaban karamar hukumar Kumbotso Gali Basaf da ɗan majalisa na tarayya Mudassir Zawaciki, da Allah a nan akwai wani idi, masallacin idi na idin kwakwa da ake faɗa, kusan duk shekara a nan nake sallar idi. To gaskiya akwai ƙarancin sifiku da za su ringa isarwa, kowa yana jin wannan kiran sallah da sauransu, su taimaka su wadata masallacin da su. Kasan wani abun mutum yakan manta da shi sai an ƙara tunatar da shi. Gaskiya dai masallacin yana buƙatar sifiku yawwa. Kuma na san insha Allahu Mudassir Zawaciki da shi da Gali Basab a cikin su dai ko wani mai ƙarfi dai wanda Allah ya hore masa ya taimaka ya wannan, tunda aikin Allah ne kuma Allah zai bashi.
Sirajo HD Mai Gwale kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama, ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano na sanar da sabon shugabancin riko kamar haka, inda Honorable Mustapha Muhammad Tinubu ke a matsayin shugaba, yayin da Abdul Jamiu Yankatsare ke a matsayin mataimaki, sai kuma Habibu Indabawa mai yangu-yangu a matsayin sakatare. Muzammilu Ibrahim Lulu ya rabauta da kujerar ma'aji, yayin da Sadiya Dauda Icen Kabari ke a matsayin shugabar mata, Hajiya Aisha Jakara ke a matsayin mataimakiyar shugabar mata, inda sauran suka haɗar da Jamilu Shehu Bakin Ruwa a matsayin PRO, sai Musa Zankal Zaitawa a matsayin sakataren tsare-tsare. Sauran dai sun ƙara haɗar da Haruna Ɗan Babban nan Kibiya a matsayin mataimakin sakataren tsare-tsare, yayin da Abba Mai Walda ke a matsayin shugaban matasa, sai kuma Muntari Ɗan Diran Munjibirke a matsayin mai binciken kuɗi. Ragowar shugabancin yana nan tafe kamar yadda wannan sanarwa ta fito daga sakataren wannan ƙungiya, wato Habibu Indabawa mai yangu-yangu. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.